Najeriya ta rage yawan wutar lantarki da take sayarwa Jamhuriyar Nijar zuwa megawatt 46 daga megawatt 80. Peter Obi ya nemi Shugaba Tinubu da ya koma Najeriya domin magance matsalar tsaro daga Faransa da ya je. Jirgin farko na alhazan Najeriya daga jihar Sokoto zai tashi ranar 8 ga watan Mayu. Ga cikakkun labaran tare da ni Abdullahi Garba Jani. Ministan makamashi ta Jamhuriyar Nijar Hauwa Ahmadu ta bayyana cewa ƙasar na fuskantar mummunar ƙarancin wutar lantarki sakamakon matakin da Najeriya ta ɗauka na rage yawan wutar da take fitarwa zuwa Nijar ɗin. A cewarta, wannan matakin ya haifar da rashin wuta da ya kai tsakanin kaso 30 zuwa 50 cikin 100, wanda ya tilasta wa kamfanin samar da wutar lantarki mallakar gwamnatin Nijar fara aiwatar da shirin yankewa da rage wuta wanda zai iya ɗaukar kwanaki da dama, musamman a babban birnin ƙasar Yamai. Rahoton gidan talabijin na Channels ya tabbatar da cewa an samu raguwar wutar lantarki da kaso 42 daga cikin 100, abin da ke ƙara jefa ƙasar cikin ƙalubale da tasgaro a fannoni da dama na rayuwar yau da kullum. A watan Yulin shekarar 2023, Najeriya ta dakatar da fitar da wutar lantarki zuwa yankin yammacin Afirka, ciki har da Jamhuriyar Nijar, a matsayin wani ɓangare na takunkumin ƙungiyar ECOWAS da aka ƙaƙabawa gwamnatin mulkin soji da ta kifar da gwamnatin farar hula ta Mohamed Bazoum. Gwamnatin jihar Jigawa ta ba da umarni ga kamfanonin tsaro masu zaman kansu da ke aiki a jihar da su baiwa jami'ai mata da ke aiki tattare da su damar saka hijabi yayin da suke bakin aiki a makarantu da kuma asibitoci. Wannan umarnin ya fito ne daga Majalisar Zartaswar jihar, kamar yadda kwamishinan yaɗa labarai Sagir Musa ya bayyana wa manema labarai jim kaɗan bayan kammala taron Majalisar Zartaswar da ya gudana a Dutse, babban birnin jihar. Kwamishinan ya ce wannan matakin na daga cikin ƙoƙarin gwamnati na inganta walwala da jin daɗin mata da ke bakin aiki a jihar. Matakin ya ce ya biyo bayan rahoton kwamitin majalisar da ke duba harkokin makarantu, asibitoci da tsaron kotuna, wanda ya buƙaci gwamnati ta tabbatar da cewa ba a tauye wa mata 'yancinsu na addini ba. Ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar Labour Party a zaɓen shekarar 2023 da ya gabata, Peter Obi, ya yi kira ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya gaggauta komawa gida Najeriya daga ƙasar Faransa, musamman ma a jihohin Plateau da Benue da ke arewa ta tsakiyar Najeriya. A cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, Peter Obi ya soki jagorancin Shugaba Tinubu, yana mai cewa rashin ɗaukar matakin gaggawa kan hare-haren da ake ci gaba da fuskanta a waɗansu sassan ƙasar nan na sake fito da gazawar Bola Tinubu. Peter Obin, wanda shine tsohon gwamnan jihar Anambra, ya bayyana cewa fiye da mutane 150 ne suka rasa rayukansu a cikin makonni biyu kacal, yana mai kiran gwamnati da ta ɗauki matakin gaggawa. Ya ba da misali da kai hare-hare a Plateau da Zamfara da kuma fashe-fashen bututu mai a yankin Niger Delta, yana mai cewa lamarin na ƙara ta'azzara a kullum. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama mutane 157 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban da suka haɗa da fashi da makami da sata da safarar miyagun ƙwayoyi tare da tada zaune tsaye a unguwannin cikin birnin. Kwamishinan 'yan sanda na jihar ta Kano Ibrahim Adamu Bakori ne ya bayyana hakan a cikin wata ganawa da manema labarai a hedikwatar rundunar da ke Kano. Cikin waɗanda aka kama ɗin har da wani matashi ɗan shekara 20 wanda ya amsa laifin kashe mutane uku a jihohin Kano da Jigawa ta hanyar amfani da makami mai kaifi. Ana kuma zargin sa da sace kuɗi da wayoyin salula daga hannun waɗanda ya hallaka, kafin daga bisani ya miƙa kansa ga 'yan sanda. Kwamishina Bakori ya tabbatar da cewa an samu nasarar cafke waɗannan ɓata gari ne ta hanyar haɗin gwiwa da jami'an leƙen asiri, tsauraran sintiri da kuma goyon bayan al'umma. Yana mai tabbatar da cewa rundunar ta dage wajen ganin Kano ta ci gaba da kasancewa lafiya da kuma lumana. Hukumar kula da aikin hajji ta jihar Sokoto ta sanar da cewa jirgin farko da zai ɗauki maniyyata aikin hajjin bana daga jihar zai tashi ne a ranar 8 ga watan Mayu na shekarar 2025. Shugaban hukumar Alhaji Aliyu Musa ne ya bayyana hakan a yayin wata ganawa da manyan jami'an hukumar aikin hajji da aka gudanar a Sokoto. Alhaji Aliyu ya buƙaci dukkanin masu ruwa da tsaki Da su ƙara zage damtse domin tabbatar da cewa aikin hajjin bana ya gudana cikin nasara da kwanciyar hankali, tare da tabbatar da ingantaccen shiri domin jin daɗin maniyyata daga jihar. Ƙarshen labarin kenan, sai dai kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanunsu. Najeriya ta rage wutar lantarki da take sayarwa jamhuriyar Nijar zuwa megawatt 46 daga megawatt 80. Peter Obi ya nemi shugaba Tinubu da ya koma Najeriya domin magance matsalar tsaro a wata ziyara da ya kai a ƙasar Faransa. Jirgin farko na alhazan Najeriya daga jihar Sokoto zai tashi ranar 8 ga watan Mayu. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da Amina Sabo Garba wadda ta haɗa labaran, ni Abdullahi Garba Jani da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.